المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. A yau muna 14 ga watan Sha'aban a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1435, wanda ya daidai da 12 ga watan 6 na shekarar miladiya 2014. Muna cikin wannan littafi mai muhimmanci, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi. Za mu tashi babin da yawa suna da, muna cikin babin da yawa suna da babu ma ja a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi cikin abin da ya zo ga ibadar manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi hadisi na 258 a cikin wannan babi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس حول السند، وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، فتوسدت عتبته أو فسطاطه، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين، ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر فذلك 13 ركعة.
Imam Tirmidhi ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, Qutaybah bin Sa'id ya bashi labari ka an Malik bin Anas, daga Malik dan Anas, ha sai ya tsaye da sanadi a nan ya jingine ya sake komawa. Wa haddathana Ishaq ibn Musa, Ishaq dan Musa ya ba mu labari, qala haddathana Ma'an, ya ce Ma'an ya ba mu labari. قال حدثنا مالك، معن يتي مالك يا بام لاباري، عن عبد الله بن أبي بكير، دغ عبد الله بن أبو بكير، عن أبيه دغ mahaifinsa، أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره، cewa Abdullahi dan Qais dan Makhrama ya bashi labari, an Zaid bin Khalid al-Juhani, daga Zaid dan Khalid al-Juhani, mutumin kabilar Juhaina, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Wannan Zaid bin Khalid na daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala, cewa lalle shi Zaidin ya ce, la armuqanna salatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle zan lura da sallar manzo sallallahu alaihi wasallam, zan sa ido zan kalli yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Fatawassattu atabatahu, sai na yi matashi da bakin ƙofarsa, ma'ana hanyar shiga khaima, au fustaqahu, alfustat shine khaima, ma'ana ko dai cewa na yi matashi da ƙofar shiga ɗakin da yake, ko cewa na yi matashi da khaimarsa. Malama sun ce wannan ya nuna cewa wannan abu da Zaid dan Khalid al-Juhani yayi a hanya a tafiya ne, domin a cikin gari bai zuwa ɗakin manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya kafa kansa ya yi matashi da ƙofar ɗakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zamanto a tafiya, domin a tafiya ne suka fi buga haima, an fi buga haima a halin tafiya.
Sannan kuma a halin tafiyan ma ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da iyalinsa. Shi yasa ya samu wannan dama, ya ce yau insha Allah zai lura da sallar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin dare. Musamman ba su da sarari, ba sa samun damar rawaito sallar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin dare, saboda abu ne wanda ke gudana cikin dare, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da iyalansa. A gaba wanda zai tafi cikin wannan yanayi ya je ya ce zai kallo yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa ba masu rawaito sallar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin dare in ba iyalansa ba. Sai Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas da ya samu sararin kwana a gurin gwaggwansa Maimuna a ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗakinta. Shi ma ya amfani da wannan damar zamantowar ta gwaggwansa ce, ya kwana a ɗakinta, ya samu damar rawaito sallar manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma macin irin haka to zaka samu sallar manzo sallallahu alaihi wasallam matansa kadai ke rawaito. Abdullahi dan Zaid shi ma ya samu wannan dama a lokacin da ya samu sarari ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya kuma bai tare da iyalinsa, sai ya amfani da wannan dama ya lura da sallar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin dare. Kuma sai gashi yanda ya rawaito da yanda matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka rawaito duka yanayi iri ɗaya ne. Yace fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini khafifataini, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla raka'a biyu marasa nauyi, ma'ana waɗanda ba a daɗe ba, bai tsawaita a cikinsu ba. Thumma salla rak'ataini tawilataini, sannan sai ya salla raka'a biyu masu tsawo. Thumma dawilataini masu tsawo, dawilataini masu tsawo. Wannan duka waɗannan raka'a biyu ne da suka biyo bayan wancan, ya siffanta su da cewa dawilataini, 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 ma'ana lalle suna da tsawo, suna da tsawo, suna da tsawo. Thumma salla rak'ataini, sannan ya salla rak'ataini wa huma duna allataini qablahuma. Waɗannan su ne karo na uku. Karo na farko salla rak'ataini khafifataini, karo na biyu salla rak'ataini tawilataini. An gane? Sai ya siffanta ta, ya ƙarfafa cewa ɗawilataini ne da kalmomi biyu, ɗawilataini, ɗawilataini, ɗawilataini. Haka su ne karo na biyu. Sai karo na uku shine thumma salla rak'ataini wa huma duna allataini qablahuma, su ko suna ƙasa da waɗancan da suka gabace su. Kaga karo na biyu suke da tsawo, to waɗannan suna da tsawo amma ba su kai waɗancan ba. Thumma rak'ataini, sai karo na huɗu, an gane ko? Sai raka'a biyu, karo na huɗu kenan, su ne raka'a ta takwas. Wa huma dunan lataini qablahuma, su ma suna ƙasa da waɗanda suka gabace su. Thumma raka'ataini, kaga karo na biyar, su ne raka'a ta 10. Wa huma dunan lataini qablahuma, su ma suna ƙasa da waɗanda suka gabace su. Thumma raka'ataini, sannan raka'a ta biyu, ka karo na nawa? Karo na shida. Wa huma dunan lataini qablahuma, su ma suna ƙasa da waɗanda suka gabace su. Kaga an samu karo shida, kowane karo raka'a biyu, kaga sun zama nawa? Sun zama 12. Yace thumma autara, sannan ya kawo wuturi raka'a guda. Fadhalika jimilla, idan ka tara su sun kama 13 raka'atan, raka'a 13. Kaga kamar da aka rawaito a ruwayar Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bana baya kari ko a Ramadan ko a wajen Ramadan salasata akan 11 raka'a. A wata ruwayar kuma ta kawo 13 raka'a. To dai inda kawo 13 raka'a ana nufin akan ƙara, wasu kan lissafa da salloli da yake yi raka'a biyu bayan sallar isha. Da yayi sallar isha in ya shigo gida yana sallah raka'a biyu. To da aka ƙirga da waɗannan raka'a biyu da raka'a 11 da yake cikin dare sai su zama raka'a 13. An gane? To amma wannan hadisi na Abdullahi bin Zaid shi ma ana iya ɗaukan sa akan haka, cewa ya ga wannan raka'a biyu su ne raka'ataini khafifataini ɗin nan na farko da ya ambata. Sauran kuma su ne wanda ya yi su yayin da ya farka ya tashi qiyamul layl. Sannan a lura gurin ɗawilataini, ɗawilataini, ɗawilataini nan garo uku, kada mu zaci cewa yana nufin bayan wancan yayi wasu raka'ataini ɗawilataini sannan ɗawilataini sannan ɗawilataini. A duk wacce yake nufin zai kawo ta, zai kawo ta da thumma. Da haka in dai bai kawo ta da thumma ba a nan, to yana nufin taukidi ne na wacce ta gabata. Da farko ya raka'a biyu Marasa tsayi, kamar yadda ya gabata a hadisi, wani hadisi da muka gabatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi raka'a sallolin dare yakan buɗe su da raka'o'i biyu khafifataini, wanda bai tsawaitawa a ciki, domin su nashada su kuma sa maka kuzarin yin sallolin da ke gaba. Na.
حدثنا إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Ishaq ibn Musa ya bashi labari. قال حدثنا معن، يتي معن يا بام لاباري. قال حدثنا مالك، إمام مالك بن أنس يا بام لاباري، عن سعيد بن أبي سعيد المقبري، دقى سعيد بن أبو سعيد المقبري يا بام لاباري، عن أبي سلمة بن عبد الرحمن، دقى أبو سلمة بن عبد الرحمن، شيني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، babansa shine Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna. Annahu akhbarahu, cewa shi Abu Sa'id ya ce Abu Salamata dan Abdurrahman ya bashi labari, annahu sa'ala Aisha, cewa shi ma'ana shi Abu Salama din ya tambayi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, kaifa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, yaya sallar manzo sallallahu alaihi wasallam ta kasance a watan Ramadan? Faƙalat, sai ta ce ita Ummul Mu'minina radiyallahu anha, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance liyazida fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'atan, bai kasance mai ƙari a bisa raka'o'i 11 ba, sawa'un a cikin watan Ramadan ko a wani watan Ramadan, sallolinsa na dare ba sa zarce raka'a 11. Da haka idan ga sun zarce raka'a 11, to an lissafa ne da raka'o'i biyun da yake yi bayan isha. Sai ta ce ga yadda yake yin su: yusalli arba'an, yana sallah raka'a huɗu, ma'ana a jere. Kaga wanda ya saba ma wancan da ya ce sallah raka'ataini summa raka'ataini summa raka'ataini, kaga ya nuna raka'a bibbi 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 yake yi. A nan kuma ta ce yusalli arba'an, yana sallah raka'a huɗu, ma'ana a jere, bai zaunawa sai a raka'a huɗu ta ƙarshe sannan ya zauna ya tahiya. Amma raka'a huɗu nan ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi kyawunsu da kuma tsayinsu, ma'ana ba a magana kyawunsu wurin cika ta ruku'u, wurin cika ta sujjada, wurin kammala musu sharruɗa da wajibai, haka nan wurin nutsuwa, haka nan wurin kyautata karatu da tsawaita karatu da karatu a nitse, duka kar ka so ka tambaya. Sannan kuma wa tsulihin da kada ka zo ka tsayi tambayi tsayinsu, yana tsawaita su sosai saboda yana karatu cikin nutsuwa, sannan kuma yana karanta dogayen surori, sannan kuma a hakan ma in ya ci karo da ayar rahama zai tsaya ya roƙi Allah rahama, idan ya ci karo da ayar azaba zai tsaya ya roƙi Allah tsari daga wannan azaba. Haka nan kuma idan ya ci karo da wani wuri na tafakkuri zai tsaya ya ta Nana ta aya. Da ka ga duk waɗannan suna sanya karatu ya yi tsawo. Shi yasa ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an, sannan ya sake kawo wasu rakawai guda huɗu, la tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka so ka tambayi kyawunsu da kuma tsawonsu. Thumma yusalli thalathan, sannan yayi sallah raka'a uku. Kaga wannan yana raka'a 11 amma da sallama uku gaba ɗaya. Duka raka'a 11n sallama uku kada yake. Sai ya raka'a huɗu sai ya tahiya ya sallama, ya sake kawo raka'a huɗu ya yi tahiya ya sallama, sai ya kawo shafa'i da wutiri a jere gaba ɗaya, bai tsayawa sai a ƙarshe. Zai raka'a ɗaya ya miƙe, ya kawo raka'a ta biyu ya miƙe, ya kawo raka'a ta uku, sannan ya zauna ya tahiya ya sallame. Da haka wannan shi ma salo ne na yin sallolin dare, ko ka yi raka'a bibbiyu biyu, Ko ka ɗauki wannan salon domin shi ma ya inganta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin abin da ake so ga mai biya ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama yana tattaba kowanne. Wani lokacin ya tashi qiyamul laili sai irin wancan masna masna, wani lokaci kuma ya tashi sai irin wannan, yusalli arba'an, sannan yusalli arba'an, sannan yusalli salasan. An gane ko? Qalat Aishatu radiyallahu anha, sai Ummul mu'minin Aisha, Allah ya daɗe ita, tace: qultu ya Rasulallahi atanamu qabla an tutir? Shin kana yin bacci kafin kai wuturi? Fa qala, sai ya ce da ita: ya Aisha, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. Lalle idanuwa na na bacci amma zuciyata ba ta bacci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yayi bacci alwalarsa ba ta warwarewa. Dama abin da ke sa alwala ta warware saboda bacci shine saboda zato, kyakkyawan zato cewa lokacin da kake bacci baka sa abin da ya gudana ba. Ta iya yiwuwa kayi hadasi, kayi kari, ko wani abu ya faru, ko hannunka ya kai ga taba zakarinka, duk baka sani ba. Kuma duk waɗannan abubuwa ne masu karya alwala. Don haka abin da ya fi da kayi bacci mai nauyi shikenan alwala ka ta warware, ka tafi ka sake alwala. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamantowarsa zuciyarsa ba ta bacci, kaga kenan irin wannan bacci mai nauyi ba a samu shi, sai dai idanuwansa su yi bacci sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin khususiyarsa da abubuwan da Allah ta'ala ya keɓantar da shi da su sallallahu alaihi wasallam. Na.
حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة، فإذا فرغ منها اضطجع على شقه الأيمن.
Na. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Ishaq ibn Musa, Ishaq dan Musa ya ba mu labari. Qala haddathana Ma'anun, ya ce Ma'an ya ba mu labari. Qala haddathana Malikun, ya ce Malik dan Anas ya ba mu labari. An Ibn Shihab, daga Ibn Shihab shine Az-Zuhri, an Urwata bin Zubair, daga Urwata dan Zubair, an Aisha radhiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya dada ita. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli min al-layli 11 rak'atan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah cikin dare raka'a 11, yutiru minha bi wahidatin, yana wutircewa da ɗaya daga cikinsu, ma'ana raka'a ƙarshe ita ce ta wutiri. Fa idza faraga minha, idan ya kammala daga ita, ma'ana daga wutirin, idtaja'a ala shiqqihi al-ayman, sai ya kishingida a gefensa na dama. Wannan daidai nan shine maluma suka soki wannan ruwaya ta Imam Malik da cewa shadza ce, saboda ruwaya ta nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingida a gefensa na dama bayan yayi sallar wutiri. Haka Imam Malik ya rawaito daga malaminsa Ibn Shihab. Suka ce duk sauran waɗanda suka rawaito, sauran abokanan rawaito hadisi, abokanan Imam Malik na rawaito hadisi a wurin Imam Zuhuri, duka sun rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan kishingida ne bayan sallar raka'atayn al-fajr, ba bayan sallar wutiri ba. To sai za suka ce to wannan ruwaya ta Imam Malik da ta nuna cewa yana kishingida bayan sallar wutiri shadda ce, amma wata ke mahfuziya ita ce waccan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingida bayan yayi raka'atayn al-fajr. Na'am.
حدثنا هناد قال حدثنا
Wannan hadisin an rawaito shi daga Imam Tirmidhi, ya rawaito daga malaminsa Ishaq ibn Musa qala haddathana Ma'an, ya ce Ma'an ya ba mu labari, qala haddathana, shine ko ya ce haddathana Hannad, Hannad ya ba mu labari, qala haddathana Abul Ahwas, Abul Ahwas ya ba mu labari, an al-A'mash, daga A'mash, an Ibrahim, daga Ibrahim, an al-Aswad, daga Aswad, an Aisha radhiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya dada ita, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli tis'a raka'ati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah cikin dare raka'a 9. Kaga wannan shi ma wata ruwaya ce. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi raka'a 9, kuma su ma akwai ruwaya da ya zo cewa yakan kawo su a jere, Ya ɗauka ba zai tsaya ba sai ya yi raka'a ta tara, sannan ya yi zaman tahiya, sai ya sallame gaba ɗaya. Na.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الليل، قال: فلما دخل في الصلاة قال: الله أكبر الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة. قال: ثم قرأ البقرة ثم ركع ركوعه نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. ثم رفع رأسه فكان قيامه نحو من ركوعه، وكان يقول: لربي الحمد، لربي الحمد. ثم سجد فكان سجوده نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. ثم رفع رأسه فكان ما بين السجدتين نحو من السجود، وكان يقول: رب اغفر لي، رب اغفر لي، حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام، شعبة الذي شك في المائدة والأنعام. قال أبو عيسى: وأبو حمزة اسمه طلحة بن زيد، وأبو حمزة الضبعي.
A Abu Jamra da ko? Sai Abu
وأبو حمزة اسمه طلحة بن زيد، وأبو حمزة الضبعي اسمه نصر بن عمران.
Jamrata, Abu Jamrata. Jamra ne Abu Jamra.
وأبو جمرة اسمه طلحة بن زيد.
Na.
وأبو جمرة الضبعي، وأبو جمرة الضبعي اسمه نصر بن عمران.
Na farko shine Abu Hamza, na biyu Abu Jamra. Eh.
وأبو حمزة الضبعي اسمه نصر بن عمران.
Haka ne ko? Na'am. Ina ne aka tsallake? Wanne ne? Wani hadisi ne? Abuwa ne? Qala Abu Isa ko wa Abu Hamzata ismuhu Talhatu bin Zaid wa Abu Jamrata Dab'i, haka yake ko? Shine ismuhu Nasr bin Imran. Wannan sun rubuta Abu Hamza, Abu Hamza ne guda biyu gaba ɗaya. Na biyan Abu Jamra ne. Na farko Abu Hamza, na biyu Abu Jamra. An gane? Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Muhammad ibn al-Musanna ya bashi labari, qala haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad dan Ja'far ya ba mu labari, qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari, an Amr ibn Murra, daga Amr dan Murra, an Abi Hamza. Abu Hamza shi ya zo a wannan ruwaya, shi yasa Imam Tirmidhi ya fara kawo sunansa Abu Hamza a wurin bayani wane ne wannan Abu Hamza. Rajulun min al-ansar, ya ce wani mutum ne daga cikin mutanen Madina, shine Abu Hamza. Ar-rajulun min bani Absin, daga wani mutum daga cikin Bani Abs, an Hudhaifa bin al-Yaman, daga Hudhaifa dan Yaman radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-layl, yayi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin dare. Qala, ya ce falamma dakhala fi salati, yayin da ya shiga sallah, qala, sai ya ce Allahu akbar dhul malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azama. Wannan duka yayi su a matsayin addu'a wal istiftah. Allahu akbar dhul malakuti, ma'abocin mulki, wal jabaruti, ma'abocin iko, wanda ke da ikon ya tirsasa bayansa su yi abin da yake so ko da ba sa so, shine ma'anar aljabarut. Wal kibriya'u, da girma, wal azama, da ɗaukaka. Duk waɗannan sufofi ne na Allah. Kuma wannan na daga cikin du'a wal istifta da Hudhaifa bin al-Yaman ya jiyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace qala thumma qara al-baqara, sannan ya karanta al-baqara. Wannan ana nufin bayan ya karanta Fatiha, duk da bai ambaci Fatiha ba, saboda an riga an san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yin sallah ba tare da ya karanta Fatiha ba, kuma ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. To daga kada mu ɗauka cewa da ya ce sun makara bil baqara ta yana nufin cewa bai karanta Fatiha ba, daga yin kabbara da du'a ul istifta sai ya zarce zuwa ga baqara, ba haka ba ne. Thumma raka'a ruku'ahu nahwan min qiyamihi, sannan sai ya ruku'i, ruku'un nan kwatankwacin tsayuwarsa. Ka kwatanta tsayuwar suratul baqara, karatun suratul baqara, ko karatun sauri ake karatun suratul baqara ba nan kusa ba ne. Sannan kuma ga karatu cikin nutsuwa, sannan kuma ba a cin karo da ayar rahama sai ya tsaya ya roki rahama.
Ko ya ci karo da ayar azaba, sai ya tsaya ya roki Allah ya masa tsari. Ko ya ci karo da wata aya da ke da take ta ƙunshi tadabburi ga ayoyin Allah, sai ya sake nanata ta. A ga wannan na saka sallah ta yi tsawo. To haka nan idan ya zo ruku'u, sai ya yi ruku'un nan shi ma gwargwadon tsayuwar da ya yi. Nahwan min qiyamihi. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, shine rabbiya, al-azim, mai girma. Kaga nan babu ƙarin wa bihamdihi, haka ya zo a ruwayoyi da yawa, amma akwai ruwaya da ta zo da wa bihamdihi, kuma Ibn al-Usaymin ya ce ita ma ta inganta. To da haka kenan kaga ana yi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ana kuma subhana rabbiyal azim. Kenan mai sallah wani lokaci ya raba, wani lokaci ya kawo subhana rabbiyal azim ya tsaya a nan, wani lokaci kuma ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kaga sai zamana ya aiki da kowanne daga cikin hadisi. Ya ce thumma rafa ra'sahu, sai ya dago kansa daga ruku'u, fa kana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi. Shi ma tsayuwan nan da ake sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, wanda kafin a gama ma rabbana wa lakal hamd an duka, ko da za a ce rabbana wa lakal hamd an daga daga sajada. To wasu Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tsayuwar in ya tsaya sai yayi tsayuwa kwatankwacin tsayuwar karatun suratul Baqara daga farko har ƙarshe. Kaga ba karamar tsayuwa bace. Wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana cewa li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, ga Ubangiji na godiya take, ga Ubangiji na godiya take. A wata ruwaya kuma, wata ruwaya daban, sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd. Duk waɗannan sun inganta ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yayi wani lokaci yayi wannan, wani lokaci yayi wancan, to haka ake so. Thumma sajada, sannan ya duka ya tafi sujjada. Fa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi, shi ma sujjadansa ya zamanto kwatankwacin tsayuwarsa. Da haka ya sujjada da daidai za a iya karanta karatun Bakara daga farko har ƙarshe. Kuma ba kawai karatun Bakara ba, karatu cikin nutsuwa da tadabburi da kuma tsayawa ga ayoyin rahama da roƙon rahama da tsayawa ga ayoyin azaba da neman tsari daga azaba. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mafi ɗaukaka, shine al'a'la, subhana rabbiyal a'la. Shi ma akwai ruwa da ta zo wa bihamdihi, ka karin wa bihamdihi din tunda ta inganta, wani lokaci a sa wa bihamdihi, wani lokaci a kawo subhana rabbiyal a'la. Thumma rafa'a rasahu, sannan ya dago kansa daga sujjada. Fa kana ma baina sajadataini, sai zaman da yake yi tsakanin sujjadodi guda biyu, shi ma tsawonsa nahwan min sujudi, kwatankwacin wannan sujjada. Kuma sujjada tana kwatankwacin tsayuwarsa, tsayuwarsa daidai da karatun suratul Baqara. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa a zama tsakanin sujjada biyu, yana cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ya Allah kai mun gafara, ya Allah kai mun gafara. Yace hatta qara al-baqarata wa ala Imrana wan nisaa wal ma'ida aw al an'am. Yace har ya karanta Baqara da Ali Imran da Nisa, waɗannan qad'an. Inda aka samu saɓani shine Ma'ida da An'am, Ma'ida ko An'am, ma'ana ƙari akan Bakara da Ali Imran da Nisa, ya ƙara da Ma'ida ne koko da An'am ya ƙara? Ya faɗi wanda ya wannan shakku, ya ce Shu'batul ladhi shakka fil ma'idati wal an'am. Shu'ba shi yayi shakka tsakanin Ma'ida da An'am, wacce ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika ta da ita bayan Nisa, Ma'ida ce ko An'am? Da ya shakka sai ya kawo su. Qala Abu Isa, shine Imamu Tirmidhi, laqabin kunyarsa shine Abu Isa. Yace Abu Hamza, Abu Hamza da ya zo a cikin wannan hadisi, ya ce rajulun min al-ansar, haka ne ko? Yace ismuhu Talhatu bin Zaid, sunan shi Talhatu bin Zaid. Domin kada ka samu rudani da Abu Jamra, ya ce akwai kuma Abu Jamra Dubai, shi ko sunansa Nasr bin Imran. Babu Abu Jamra Dubai a cikin wannan ruwaya, amma tunda kana rawaito hadisi, kana karatun hadisi, kana iya cin karo da Abu Jamra, sai ka rude ka rasa ganowa wanne ne, ko shine wannan Abu Hamza. To sai maka amfani da wannan dama sai ya rabe maka su, ya ce Abu Hamza sunansa Dalhatu bin Zaidin, Abu Jamrata Dubai kuma sunansa Nasr bin Imran. Na'am.
حدثنا أبو بكر محمد بن نافع البصري قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة رضي الله عنها قالت: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Muhammad bin Abubakar bin Muhammad bin Nafi'in al-Basri ya bashi labari. Qala haddathana Abdus Samad bin Abdul Warith, ya ce Abdus Samad dan Abdul Warith ya ba mu labari. An Isma'il bin Muslim al-Abdi, Isma'il dan Muslim al-Abdi ya ba mu labari. An Abul Mutawakkil, daga Abul Mutawakkil, an Aisha radiyallahu anha, daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya dada ita. Qalat, tace qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin min alqur'ani layla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsayuwan dare a wani dare da aya guda ɗaya daga ayoyin alqur'ani. Da ya karanta Fatiha, ba abin da yake karanta sai wannan ayar, yayi ta nana ta ta, yayi ta nana ta ta, ya duka. Idan ya duka, ya ruku'u, ya sujjada, ya dago, ya sake dawowa, ya Fatiha, wannan aya zai sake nanata, kuma ya ta nanata ta har ya kai ga ruku'u. Wannan aya ita ce ta zuwa wata ruwaya: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan aya haka ya halatta mutum yana iya tashi cikin dare ya ta nanata aya, ko kana cikin karatun qiyamul laili ka zo ka cimma wata aya da take buƙatar tadabburi da la'akari, kai ta nanata ta. Duk wannan yana da kyau, yana daga cikin abin da ke ƙara maka tadabburi a cikin karatu. Na'am.
حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: صليت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء. قيل: لا، وما هممت به؟ قال: هممت أن أقعد وأدع النبي صلى الله عليه وسلم.
Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Mahmud bin Ghailani ya bashi labari. Qala haddathana Sulaiman bin Harbin, Sulaiman dan Harb ya ba mu labari. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari, an al-A'mash, daga A'mash, an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya dada shi, qala, ya ce sallaitu laylatan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nayi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam wani dare. Falam yazal qa'iman, bai gushe ba yana tsaye yana karatu, ya gama sura ya shiga wata, ya gama sura ya shiga wata. Yace hatta hamamtu bi amri su'in, har na yi nufin aikata wani mummunan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lailatan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam wani dare. Falam yazal qa'iman, manzo sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana tsaye yana jan sura, ya kammala ya shiga wata. Hatta hamamtu bi amri su'in, ya ce har na yi nufin aikata wani mummunan abu. Kila, sai aka ce da shi, wa ma hamamta bihi, me kai nufin aikatawa kuwa ya Abdullahi? Qala, sai ya ce hamamtu an aq'uda wa ada annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Yace har na yi nufin in zauna bar manzo sallallahu alaihi wasallam ci gaba da sallarsa. Haka wanda ya nuna wannan da manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwa wurin sallah kenan. Wanda ya fi kaunuwa a wurin Allah, wanda ya fi zamantowa waliyin Allah, shi ya fi kowa juriya da dauriya wurin ibada, ba shi ya fi kowa janyewa ga wurin ibada. Ballantana ma ya ce an ɗauke masa ibada, shi ya wuce wannan matsayi. Kun ga ba haka ba ne, matsayin shine ibadar. Manzo ya fi kowa matsayi, amma ibadar da yake ba wanda ya kama kafarsa wurin ibada. Haka da Abdullahi bin Mas'ud ba ƙarami ba ne. Abdullahi ibn Mas'ud daga cikin manya-manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke riƙe da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke tsaye kan al'amuran addini kowane iri. Amma gashi shi da kansa ya gagara, ya kusa gazawa saboda juriya irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai iyata. To wannan nuna mana gwargwadon yadda ka fi soyuwa a wurin Allah, gwargwadon da ka fi kowa sha'awar ka bauta ma Allah. Kuma zamantowanka na Allah, waliyin Allah, shi zai sa ka fi kowa yawaita ibada, ba wai a ce kuma an ɗauke maka ibada ba. Na.
حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم، ثم ركع وسجد، ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك.
Na'am. Imam Tirmidhi ya ce malamin sa Ishaq bin Musa al-Ansari ya ba su labari, qala haddathana Ma'an, ya ce Ma'an ya ba mu labari, qala haddathana Malikun, Malik ya ba mu labari, an Abin Nadri, daga Abin Nadr, an Abi Salama dan Abdurrahman bin Auf, an Aisha radiyallahu anha, daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya dada ita, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli jalisan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan yi sallah a zaune, Fa yaqra'u wa huwa jalisun, sai ya karanta ayoyi da surorin da zai karanta a wannan raka'a yana halin zaune. Fa idza baqiya min qira'ati qadru ma yakuna 30 aw 40 aya. Idan ya zama abin da ya saura masa na karatunsa da zai kai yayi ruku'u bai wuce aya 30 ko aya 40 ba, qama sai ya miƙe, fa qara'a sai ya karanta, wa huwa qa'imun, yana tsaye, sai ya cika ta wannan 30 din ko 40 din. Thumma raka'a sai ya ruku'u, wa sajada sai ya sujada. Kaga sai zama na sallarsa ta hada tsakanin zama da kuma tsayuwa. Kenan an fi so a tsaya. Shi yasa wanda ya salla a tsaye ya ladansa ya fi cika akan wanda ya salla a zaune. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya salla a zaune yana da rabin ladan wanda ya salla a tsaye. To kana kenan kaga sallah a tsaye ta tafi cikan lada. Idan mutum yana da sarari ya tsaya a tsayen. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ga wannan yanayi da yake ciki, yana tsayuwar na wahalar da shi, domin wannan yana lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, ya zama na jikinsa ya yi nauyi, tsayuwar tana wahalar da shi a lokacin yake irin wannan sallah. Sai ya zauna ya daɗe a zaune, amma kafin ya ruku'u sai ya miƙe ya yi ruku'u a tsaye, ya yi sujjada, ya kawo sallolinsa a jere. Sannan akwai ruwayar hadisi ma da aka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa duk wanda ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. Sai Abdullahi dan Amr ya zo ya isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a zaune, sai mamaki. Sai manzo ya ce, ya Rasulullahi, ka ce da mu wanda ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya sallah a tsaye, kuma gashi mun isko ka kana sallah a zaune. Ya ce ƙwarai, ai ni ba daidai nake da ku ba. Kaga wannan ya nuna cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya sallah a zaune ladansa cikakke ne. An gane ko? To wannan yanayi kenan. Akwai wani yanayi kuma da za ta kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fara sallah a tsaye to a tsaye yake kammalawa, idan ya fara sallah a zaune, a zaune yake kammalawa. An gane? To wannan shine malama suka yi jam'i cewa wancan shine yanayinsa kafin jikinsa ya nauyi. Amma lokacin da jikinsa ya nauyi sai ya zama yana hada guda biyu, zai fara sallah a zaune, idan ya kusan dukawa sai ya miƙe ya kammala karatun a tsaye, sannan sai ya duka daga tsaye. Wallahu a'lam. Na'am. Je ko?
ثم صلى في ركعة الثانية مثل ذلك.
Oke, thumma sana'a fi rak'ati thaniyati mithla dhalik, sai aikata a raka'a ta biyu irin abin da ya aikata, ya fara karatu a zaune, idan ya kusan kammala karatu sai ya miƙe ya kammala a tsaye, sai ya kawo ruku'u daga tsaye ya kuma duka zuwa sujjada.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الله بن شقيق قال سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه، فقالت: كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قائدا، فإذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم، وإذا ركع وهو جالس ركع وسجد وهو جالس.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wannan shine ɗayan hadisin. Imam Tirmidhi ya rawaito daga malamin sa Ahmad dan Mane qala haddathana Hushaymun qala anba'ana Khalid al-Hadza, Khalid al-Hadza ya ba mu labari, an Abdullah ibn Shaqiq, daga Abdullah dan Shaqiq qala ya ce sa'altu Aisha radhiyallahu anha, na tambayi Ummul mu'minin Aisha Allah ya dada ita, an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, game da sallar manzo sallallahu alaihi wa sallam, an tatawwu'ihi, yana nufin sallolinsa na nafila su ne tadawwu'i. Faqalat, sai ta ce kana yusalli laylan dawilan qa'iman, yakan yi sallah dare mai tsawo a tsaye, wa laylan dawilan qa'idan, wani dare kuma mai tsawo yayi shi a zaune. Ma'ana wani lokaci yakan yi sallah a tsaye, wani lokaci kuma yakan yi sallah a zaune. Sannan kowanne daga cikin sallolin da ya yi a tsaye ko a zaune, kowannensu ya aiwatar da su a cikin dare mai tsawo. Fa idza qara'a wa huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'imun. Idan ya fara buɗe sallarsa a tsaye to zai ci gaba da sallarsa, ruku'unsa da sujadarsa duka za su tafi daga tsaye. Wa idza qara'a wa huwa jalisun, idan ko yi sallah ya karatu a zaune to raka'a wa sajada wa huwa jalisun, zai ruku'u yayi sujada duka a zaune. Ma'ana idan ya ɗau sallarsa a zaune to za ta miƙe a zaune, idan ya ɗauko sallarsa a tsaye to za ta miƙe a tsaye, bai haɗa tsakanin tsayuwa da zama kamar na hadisin da ya gabata. To wannan shine malama suka yi jam'i cewa wannan shine yanayin manzo sallallahu alaihi wasallam kafin jikinsa ya nauyi. Idan ya ɗauko sallah a tsaye to a tsaye zai kammala ta, idan ya ɗauko a zaune a zaune zai kammala. Amma yanda jikinsa ya nauyi to sai yana wannan sifa da ta gabata, ya karanta a zaune, idan ya kusan yin ruku'u sai ya miƙe, sai ya kammala ayoyin a tsaye, sai ya kawo ruku'u daga tsaye. Allahu a'lam.
حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في سبحته قاعدا ويقرأ بالسورة ويرتلها ويرتلها حتى تكون أطول منها.
Haka yake ana ku kana ma ra'aitu yake ana ku. To na ga wata ruwaya ta zo da ma ra'aitu, wata kuma ta zo da kana. Daga Imam Tirmidhi ya ce malamin sa Ishaq ibn Musa al-Ansari ya bashi labari, qala haddathana Ma'nun qala haddathana Malik an ibn Shihab an As-Sa'ib ibn Yazid an al-Muttalib bin Abi Wada'at as-Sahmi an Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hafsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Hafsa matar manzo sallallahu alaihi wa sallam, annaha qalat, tace ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salla subha fi subhatihi qa'idan. Ban taba ganin manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a nafilarsa a zaune ba hatta kana qabla wafatihi bi amin, har sai da ya saura shekara guda gabanin mutuwarsa sannan ya fara sallah a zaune lokacin jikinsa ya yi nauyi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ruwaya kuma ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli fi subhatihi qa'ida, an gane, wa yaqra'u bis surati wa yurattiluha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallah ta nafilarsa a zaune, ya kuma karanta da sura, ya kuma yi rera ta, ya kyautata karatunta. Kaga wannan bai kawo magana cewa sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa komawa ga Allah da shekara guda sannan ya fara wannan sallah a zaune ba. Wa yaqra'u bis surati, yakan karanta sura, wa yurattiluha, ya rera ta, ya kuma kyautata karatunta da tajwidinta da ka'idojinta, hatta ta kuna atwala, hatta zamanto mafi tsawo, min atwala minha, daga wacce ta fi ta tsawo. Ma'ana waccan ta fi ta tsawo, wannan saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kyautata karatunta da nutsuwa da dadewa, har sai ta zama na tafi wacce ta fi ta tsawo tsawo. An gane, kamar ka ce Bakara da Suratul Nisa, kaga Suratul Nisa ba ta kai Suratul Baqara tsawo ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta maka Suratul Nisa, kai ka ce ta fi Suratul Baqara tsawo, saboda yadda zai karanta ta cikin nutsuwa da tartili da ka'idoji da kuma tadabburi, sai zama na har ka ce ma ta fi wacce ta fi ta tsawo. Shine hatta ta kuna atwala min atwala minha, hatta zamanto mafi tsawo daga wacce ta fi ta tsawo.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, idan na tashi sallar dare sai ya kasance ba wuta, shin ko na samu in yi amfani da wayata don karatu alkur'ani? Wai misali yana so ya karatu alkur'ani da daddare amma kuma babu wuta, ya samu ya yi karatu alkur'ani da waya?
Karatu alkur'ani ko sallah? Idan karatu ne la ba bi ai karatu tunda budewa za ka yi ka karanta. Dama matsalar da ake buƙata inda a sallah ne, kaga sallah akwai buɗe waya da kaman buɗe Qur'ani, kaga wannan in ba larura bace ta kama to kaga mutum ya daka. Amma idan mutum yana da buƙatar ya karanta a sallah da alqur'ani, kaga la ba sa, malama sun yi fatawa da wannan. Yawwa, malama sun yi fatawa da wannan, domin ba batun ba sallah ba ne dama bai da matsala, domin kana zaune koyaushe ka karanta alqur'ani ba matsala, dan an ɗauke wuta ka ɗauko Qur'ani a waya ka karanta, la ba bi. Haka na a wurin sallah, tunda malama sun yi fatawa cewa kana iya buɗe alƙur'ani kana kallo kana karatu kana ƙiyamun laili, kenan kun ga babu laifi kana iya buɗe wayarka kana kallo kana karatun alƙur'ani. Sai ya zama na buɗe shafukan alƙur'ani yana daidai da danna dannan wannan waya domin karatu ya ƙara gaba ko ya ja gefe. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi. Don Allah malam, meye hukuncin wanda ya yi sallah tarawihi kuma ya koma yin tahajjudi? Kenan yawan raka'o'in sun fi 13 a cikin dare ɗaya, kuma ga annabi an ce sallallahu bai wuce 13. Allah ya ƙara wa malam imani.
Nan abin da ya kamata mu lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kada wani ya wuce raka'a 11 ko raka'a 13 ba. Mu lura da wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya wuce, wani ya wuce, kaga nan yayi laifi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayinsa ga yanda yake yi, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta faɗa.
Idan ya zama wani yana yin sallah raka'a fiye da 11 ko 13, yana ganin cewa hakan da yake yi ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma na aikinsa duka bai karɓu ba, ma aikin ballantana ma har ya samu wani lada akai, idan har yana zaton wanda yake yi ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zama mutum cewa ya san ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai yin haka da nufin cewa manzan Allah sallallahu ya aikinsa ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma musamman malama suna dogaro ga faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa salatul laili mathna mathna. Da haka wannan hadisin, kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa da wasu malama, ce ya nuna cewa mar sallar dare inda ya kai raka'a bibbiyo bibbiyo, to ko raka'a nawa kai la ba'asa, ba a hana maka ba. An gane ko? To da haka abin da ya fi mutum ya taƙaita ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma wanda ya wuce, to baka cewa ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matakar ba shi ya fito ya ce yanda yayi ya fi na manzon Allah ba. An gane? Sannan kuma musamman malama suna ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu ba ma iya juriya, yana tsawaita sallah ba ma iyawa, ran da nan mun fi so a yi ta shaf shaf a tashi. To kaga shaf shaf din da aka ce kuma ga raka'a 10 kuma ga su shaf shaf, sai ga tasirin kaɗan ne. To da haka duk wannan al'amari ne laisa bai da wani dogon iskali. Abin da ya fi kyau mutum ya takaita game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi ƙoƙari ya kyautata sallah da kyau, ya tsawaita ya yi ta da kyau hatta ta kuna adwala min adwala minha, ya kuma cika mata rukunnanta da karatu cikin tadabburi. To wannan shine ahsanu shay. An gane ko? Idan mutum haka ya, idan kuma mutum ya tsawaita ya ƙara ayoyi, ya ƙara rakawoyin salloli, to yana da wata madogara, ba a cewa ya saba manzo sallallahu alaihi wasallam, matakar ba shi ya fito ƙarara ya ce sallan nan da ya yi 20 ta fi wacce manzon Allah ya yi 11 ko 13. To kaga wannan na iya kai mutum ma ga kafirci, wal iyazu billahi.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى، أنت الأمين.
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.